Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarar kukanta ta ƙara, "Wallahi ban masa komai ba, amma ya biyo ni har ɗaki ina bacci ya min duka. Ya tattake min ƙirji." Tsaki malam ya ja tare da wucewa ɗakin shi yana mai jin kukanta. Tabbas da jin kukanta da yanayinta ta sha wahala. Sai dai babu yadda za a yi ya iya magana a kan wannan, da alama ƙure shi ne ta yi. Haka ta yi ta ma Ummanta kuka tun tana share ta har ta shiga rarrashinta. Ranar ɗakin Umma ta kwana, kwata-kwata ba su yi baccin kirki ba. Dalilin wani zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta. Washegari da safe ta tashi da wani irin mugun haushi wanda baya rasa nasaba da sharrin da Aliya ta mata. Sai dai ba za ta iya magana a gaban iyayen nasu ba domin suna son su ga sun so junansu. Ba sa son faɗa a tsakaninsu. Haka ta yi ta satar hararar Aliya kamar jira take 7 a.m. na yi ta bar part ɗin. Cikin dare bai samu bacci yadda ya dace ba, don haka bayan ya dawo masallaci ya kwanta baccin da ya ɗauke shi. Ƙarfe 10:30 na safe sannan ya tashi. Hasken da ya gani sosai ya sa shi saurin tashi, kanshi tsaye ya nufi toilet. Wanka ya yi sannan ya fito. Sai da ya gama gyara jikin shi tsaf cikin ƙananun kaya tare da feshe jikin shi da nau'in turaruka kala-kala. Kallon kansa ya cikin madubi ya yi wani guntun murmushi. Sannan ya nufi kan gado ya ɗauki wayarsa ya fice a ɗakin. Motarsa ya shiga yayin da ya kalli part ɗin malam, a fili ya ce, "Aljana, komai nata fari kamar fatalwa, abun ko tsari babu." Tsaki ya ja sannan ya fice a gidan. Ƙarar wayarsa ya sa shi saurin miƙa hannu ya ɗauka, Sagir ne. Bayan sun gama wayar yana ƙoƙarin ajiyewa ya hangi tarin missed call da ke wayar shi. Kallon wayar ya yi yayin da ya ga 11 missed call duk daga Annanin, sannan akwai saƙo guda ɗaya shi ma daga gare ta. Cikin sauri ya gangara bakin hanya domin bai taɓa ganin ta masa irin wannan kiran ba. Ko ta taɓa to baya iya tuna lokacin. Saƙon ya buɗe kamar haka: "A duk lokacin da saƙona ya same ka, kar ka ƙara minti 5 ba ka zo ba. Ina son ganin ka." Fuskarsa ɗauke da mamaki ya fara kiranta, sai dai har ya mata kira biyu ba ta ɗauka ba. Da haka kawai ya juya ya ci motarsa zuwa gida, yayin da yake sharara gudu don ya isa a kan lokaci. Minti 13 ya ɗauka a hanyar kafin ya isa, kai tsaye part ɗin nasu ya wuce. A falonta ya same ta yayin da ya saurin rusunawa ya gaida ta, amsawa ta yi. Fuskarta a ɗan haɗe kaɗan. Kallonta ya sake yi sannan ya ce, "Lafiya kuwa? Ban ga kiranki da saƙonki ba sai da na yi nisa da gida. Kuma na kira ba ki ɗaga ba." "Ai cewa na yi ka zo ba ka kira ni a waya ba." "Eh, dama zan gaya miki ne na yi nisa. Minti 5 ba za ta kawo ni gida ba." "Annanin, laifi na yi ne?" "Ba ka yi komai ba, mu shiga ciki." Miƙewa ta ta nufi bathroom ɗinta. Ta nufi bedroom ɗinta yayin da ya bi bayanta yana mai haɗiye yawu domin ya fahimci akwai wani abu. Annanin ba ta masa haka. Yana saka kansa cikin ɗakin ya hangi mutum kwance kan gado. Yayin da ya ƙarasa cikin ɗakin ya fahimci Munira ce. Da haka ya saurin zuba hannunsa a aljihu tare da haɗe fuska. "Sadiq, me Munira ta maka har ka mata irin wannan dukan?" Kawar da kansa ya yi tare da lashe leɓensa. "Da kai nake magana." Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Yanzu don ta yi laifi na mata hukunci har sai an turke ni a kan haka? Ni daban ne a gidan nan, na ga ai suna yin laifi. Ni daban ne a gidan nan? Na ga ai suna yin laifi kuma Mubarak na hukunta su. Ba a taɓa turke kowa ba sai ni. Babu wanda ya taɓa musu irin wannan dukan, Sadiq. Kuma ban taɓa jin ka daki wani ba a cikin gidan nan. A kan me za ka fara a kanta? Haba mana, ita ce ƙaramar ku. Ƙashinta bai yi ƙwari ba, a kan wane dalili za ka sa wannan kwafceciyar ƙafar taka ka tattokare mata ƙirji? Kashe ta za ka yi? Matsa ka taɓa jikinta ka ji." Kallon gadon ya yi tare da saurin kau da idon shi. "Ka taɓa jikinta ka ji yadda zazzaɓi mai zafi ya rufe ta." "Ba sai na taɓa ba." Haɗe ransa ya ƙara yi sosai. "Ina son ka ji halin da take ciki ne ai." "Ba na buƙata ni. Ba dai kin ce kar na kuma irin wannan ba, to ki gaya mata. Ni ba tsaranta ba ne, ta kiyayi wannan. Idan kuma ta ƙara shiga gonata, abin da zan mata wallahi ba za ta gane hanyar kawo ƙarata ba."
Hannun shi ya ɗaga ya nuna ta cikin yaren Buzanci ya ce, daga yau sai yau, idan na sake ganin ki a part ɗina sai na kikkifa miki mari. Idan na sake ganin ki a part ɗin nan sai na kikkifa miki mari. Juyawa ya yi a fusace ya bar ɗakin idonsa jawur. Sosai mahaifiyar tasa ta zaro ido a fili ta ce, wato faɗan da na maka bai yi amfani ba? Cikin sanyi ta zauna kusa da Munira, a hankali ta dafa ta. Munira, me kika masa ne? Umma, Aliya ce ta kai mishi gulmata, ita ce munafukar da ta haɗa komai. Aliya ce munafuka Munira? Kin ga wannan bakin naki shi ke wahalar da ke. To ni da kika zo da ki zo guna ki zagi Aliya, ai gara ki zagi Sadiq ɗin. Umma fa ta ƙi jini na, shi yasa ta kai mishi gulmata. Dan ta san shi ma ya ƙi jini na, kuma ni duk wanda ya tsane ni, ni tsanarsa nake har abada. Sauko da ƙafarta ta yi ƙasa tare da faɗin, tafiya ta zan yi ma. A'a, ki kwanta ki huta abinki. Ni ba zan zauna ba, ke ma ai ba wani faɗa kika mishi ba. Kuma baki ce mishi ya bani haƙuri ba, kina ji yana cewa zai mare ni. A'a Munira, ni fa kin ga matsalata da ke kenan. Ƙaninki ne shi da zai baki haƙuri, yayanki ne kuma ya yi ba daidai ba na mishi faɗa. Me kike so kuma? Cikin kuka Munira ta bar ɗakin yayin da ita ma dattijuwar ta nufi kicin. Bayan sati ɗaya. ‘Yan matan ne zaune a farfajiyar da aka tanada don shaƙatawar tasu irin ta al'adun buzaye. Waƙa suke rerawa da bakinsu suna yin rawar a tare, yayin da duk cikinsu Munira ta fi su iya takawa. Su kansu rawar tata burge su take, yayin da suke ƙoƙarin taka irin tata rawar. Duk abin da suke yayyensu maza na hangen su, amma Sadiq sai ka rantse wani gurin yake kallo. Abba ne ya ce, ɗan uwa, don Allah jibi ƙartan banza manya da su, amma duk Munira ta fi su iya rawa. Cikin yaren Buzanci Sadiq ya ce, na tsani yarinyar can wallahi. Idonta soye yake, ba ta da kunya. Shi ma Abba canza harshe ya yi. Ni kuwa burge ni take, tana da wayo. Da kana yin hira da ita za ka san haka. Wannan kuma ai sai kai. Amma ai kana magana da Aliya. Miƙewa ya yi ba tare da ya ba da amsa ba ya bar wajen. Rawa suke sosai ba tare da sun san Sadiq ɗin da Mubarak na kallon su ba. Bayan minti 30 da tashin Sadiq ya dawo hannunsa ɗauke da wata babbar leda. Wuce su Sagir ya yi ya nufi gurin da su Aliya ke shaƙatawa. Ta bayansu ya tsaya tare da lanƙwasa harshensa ya ce, Aliya. Juyowa ta yi tare da sakin murmushi. Shi ma murmushi ya yi yana mai binta da kallo. A hankali ta ƙaraso gaban shi, kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Fuskar ta ɗauke da murmushi har yanzu yayin da shi ma yake binta da kallo yana mai murmushi sosai. Sosai yanayin ya burge Lubna, don haka ta saki baki tana kallon su. Fuskar ta ita ma cike da fara'a. Ledar da ke hannunsa ya miƙa wa Aliya, amsa ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Muryarsa ta ji yana faɗin, kin iya rawa Aliya? Ɗagowa ta ta kalle shi, idonsa ɗaya ya kashe, i sosai rawarki ta burge ni. Sunkuyar da kanta ta yi a hankali ta ce, na gode a makarnin, kar ki damu. Yana ƙoƙarin juyawa ya ga Lubna sai murmushi take, da hannunsa ya kira ta tare da saka hannunsa a aljihu. Ya ciro kuɗinsa da ke aljihun duka ya miƙa mata, gashi ku raba ke da Aliya. Godiya muke a makarnin. Juyawa ya ba tare da ya ce komai ba. Lubna da Aliya kuwa komawa suka yi, sai dai wannan karon ba rawa suka yi ba, zama suka yi akan ƙatuwar darduma. Suka zube kuɗin. Lubna ce ta ƙirga 35K ne, yayin da Lubna ta cire 5K ta ajiye a gefe tana faɗin, mu ba Munira wannan sai mu raba wannan biyu. Kallon Munira Aliya ta yi sannan ta ce, mu raba su daidai kawai Lubna. Jim Lubna ta yi zuwa can ta ce, gaskiya ni ina buƙatar kuɗi. Kuma ai mu biyu ya ce akwai wani takalmi da nake son saya 16K yake. Kin ga sai ma kin ara min 1K. Ƙarasa kallon Munira Aliya ta yi da ta zauna saman kujera tana kallon can gefe, ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana girgiza su. Ɗauke kanta ta sannan ta ce da Lubna, shikenan ki ɗauka sai ki raba mana sauran biyu ni da Munira. Miƙewa ta yi cikin jan tsaki, Allah ya kyauta. An gaya muku ni matsiyaciya ce kamar sa? Ni ba mayya ba ce wallahi, ai ni ba ma ku ba. Ko shi ya bani da kansa ba zan amsa ba, ba shi da abin da zai bani. Bai yi arzikin da zai min kyauta ba. Har yanzu ku gaya mishi ya ƙara ƙaimi.
Wucewa ta yi fu tana rangwaɗa yayin da Aliya ta bi ta da kallo cikin rashin jin daɗi. Tana dab da shiga fat ɗinsu Sagir ya fito, "Yauwa Munira, neman ki nake. Daman me Sadiq ya baku ne na ga sai murna kuke?" Sai murna suke dai a makarnin. Ni ba shi da abin da zai bani. Kama baki Sagir ya yi, tsabar mamaki ne ya kama shi. Cikin ido ya kalle ta. Ba shi da abin da zai baki? To me zai bani? A makarnin bai ce da ni ba. Bai ce da ni ba kuma Allah ne ma bai ci da ni ba kuma Allah ne ma ya taimake shi bai ce da shi bai ce da ni ba. Kuma Allah ne ma ya taimake shi bai ce da ni ɗin ba, ni bai yi arzikin da zai bani wani abu ba. Dariya Sagir ya yi cikin ransa, a fili kuwa cewa ya yi, "Wannan gaskiya ne Munira, kuɗinsa ɗin banza. Yanzu me kike so mu je in saya miki? Ni ban so, bacci zan yi." Yadda ta yi magana cikin sangarta da shagwaɓa ya sa shi ya karyar da kai, cikin sigar lallashi yake faɗin, "Haba mana Munira, ki daure mu je ki zaɓi duk abin da ranki ke so. Ko ni ma ba ni da arzikin da zan saya miki abu ki amsa." Cikin shagwaɓa ta ce, "A'a, nashi ne ban so." "To mu je yanzun za mu dawo." "Ni dai sai dai ka je kai ɗaya ka siyo min." Jim ya yi sannan ya ce, "Shi kenan, me kike so ni ko ma mene ne?" "Shi kenan, shiga ciki, zan dawo yanzu." Juyawa ya yi yayin da ya ji muryar Munira ta ce, "A makarnin kar ka daɗe." "Kar in daɗe kuma bayan na ce mu je kin ƙi zuwa?" ‘Yar dariya ta yi ba tare da ta shirya ba sannan ta ce, "Ka zaɓo min abin da duk wanda ya gani sai ya ruɗe." Banza ya yi da ita ya ci gaba da tafiyarsa. Munira na kallon sa har ya isa gaban motarsa ya buɗe ya shiga ya zauna. Sannan ya waigo ya harare ta. Lumshe idonta ta yi ta buɗe sannan ta fara takawa cikin sauri har ta isa gaban motar bai kalle ta ba. Kuma ta san ya san da zuwanta. Zagayawa ta ta shiga ta zauna, har yanzu fuskar ta haɗe take. Don haka ta ɗan yi har yanzu fuskarsa a haɗe take. Don haka ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "A makarnin kana fa da kirki, kuma don na ce ka je ka siyo min sai ka kama fushi." Ɗauke kansa ya yi tare da ɗaura gwiwar hannunsa kan windon motar. Cikin haɗe gidan sama da ta ƙasa. Hannunta ta miƙa ta kama bakin gemunsa da ke gyare tsaf kan farar fatar gemunsa, ta ɗan ja kaɗan tana faɗin, "A makarnin sorry." Cikin dariya take maganar yayin da ya ƙwace gemun nasa yana faɗin, "Ba zan haƙura ba sai mun je tare." Ganin ba zai saki ran nasa ba haka ta haƙura suka tafi tare, sai dai kowa cikin fushi yake don tun da suka kama hanya ta haɗe rai. Aliya ce tsaye cikin ɗakin baccinsu ita da Lubna, ledar da Sadiq ya bata ta buɗe tare da faɗin, "Wow! Gaskiya a maganar Sadiq ya iya zaɓe." Riga ta gani doguwa cancaɗeɗiya milk colour, daga ƙasa ta buɗe yayin da kwalliyarta yake gwanin ban sha'awa. Sai takalmi dogo mai ɗan karen kyau tare da lafaya mai kyau wanda ya shiga suka yi matuƙar dacewa da rigar, sai yanzu ta kula ashe rigar har da dogon wandonta take da shi wanda daga ƙasa ya matse. Cikin ɗoki da murna ta tafi nuna wa mahaifiyarta. "Annanin, kin ga kayan da Amakarin Sadiq ya siya min. Kai, masha Allah, Amakarinku ya burge ki. Gwada mu gani." Ɗakin mahaifiyar tasu ta nufa ta cire rigar jikinta sannan ta buɗe zip ɗin da ke bayan rigar ta zura ta. Ƙoƙarin saka hannu take amma ya ƙi shiga, ganin haka ta fito falon tana faɗin, "Annanin, ji inda rigar ta mun. Kash, wannan riga ai ta yi miki kaɗan. Maza je ki cire." "Tura min za ki yi Annanin, wallahi ina son ta." Miƙewa mahaifiyar tata ta yi ta fara ƙoƙari amma ina, ta riga da ta mata kaɗan. Ganin haka Hannanin ta ce, "Ai sai a haƙura Aliya. Ai sai haƙuri Aliya, baby roba ce. Ke da za a kama a tura ki je ki cire sai ki gaya masa ya mayar ya canza wata idan a nan ƙasar ya siya." Cikin sanyin jiki ta nufi ɗaki, zuwa can ta fito da ledar gaba ɗaya ta ce, "Ga shi Annanin, na bar wa Munira. Takalmin ma ya min kaɗan, duk a bata." "Masha Allah, kin kuwa kyauta Aliya, Allah ya miki albarka." "Amin Annanin, amma fa kar ki gaya mata. Na san aka gaya mata a maganar Sadiq ne ya bani wallahi ba za ta saka ba." Murmushi dattijuwar ta yi sannan ta ce, "Rabu da shirmen ma. Abbanin, ka ga kayan da Amakarin Sagir ya saya min? Iye, 'yar gatan yayanta sun yi kyau. Daman ina neman ki ki fara shiri. Zuwa jibi da daddare za ku wuce Ingal insha Allahu." Alhamdulillah ya Allah.
Shirye nake Abbani, wannan kayan ma da Amurkanin Sagir ya siya min da su zan yi tafiyar. Cikin murmushi mahaifiyarta ta ce, ai ga ma wasu kayan ɗazun Khadija ta kawo miki. Wurga mata ledar ta yi yayin da Munira ta shiga warewa. Wow, gaskiya Anty Khadija na ji tana ji da ni. Da ganin kayan nan ba a ƙasar nan aka siya ba, zan je ƙasar da ban taɓa zuwa ba, zan buɗe idona da sabbin kaya, sabon takalma masu zafi. Bari in je in nuna wa Amurkanin Sagir. Bari in je in nuna wa Amurkanin Sagir. Falon ta bar kayan yayin da ta nufi fat ɗin su Sagir, ta isa har ɗakin baccinsa. A makarnin na mance ban gaya maka ba. Wannan karon da ni za su je Agadez. Tashi ya sosai ya zauna, a'a, wannan karon mutum ɗaya ne zai je. Na rantse maka Abbanin ya ce da ni za a je, kuma jibi da daddare za mu wuce. Zan tafi sabon ƙasa wacce ban taɓa zuwa ba cikin 'yan uwana, dangina. In saka sababbin kayana da sabbin takalmana, sannan in shiga cikinsu in yi rawa, in karkaɗa kafaɗuna. A makarnin zan hau doki sannan in yi busa ina hurawa ina rawa. Juyawa ya kalli ta cike da haushi sannan ya ce, wa ya gaya miki doki suke amfani da shi? Sai dai ki hau raƙumi irin na wancan gidan wanda Sadiq ke hawa. Yauwa, ai shi nake nufi, ai ya fi sama, so nake in ji ni a sama a makarnin. Raƙumi na tafiya da ni ina rawa a kan. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.